Da suna Allah mai rahama mai jin kai. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Hidaya, kashi na 11. Wanda marubuciya Kalisa Daidar ta rubuta, wata baiwar Allah ta ɗauki nauyin kama kushi. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Khadija ce ta shigo falon Mami da sallama, hannunta riƙe da plate mai ɗauke da kek da aka yanka gida biyu 'yan madaidaita. Ɗaya hannunta kuma da wani kek ɗin tana ci ta ƙara gun Hidaya da ke zaune ta ce, "Mami ta ce ki ɗauki naki." Mami ta kalli Karima da ke rakuɓa waje ɗaya ta ce, "Ki amsa ki ajiye mata." Karima ta taso da sauri ta karɓa. Khadija na kallon Karime ta ce, "Ɗayan aka ce ma ki ɗauka." Karima ta kalli Mami, Mami ta ce, "To an gode." Khadija ta ce, "Cousin ɗinmu ne birthday." Mami ta ce, "Allah ya raya shi." Khadija ta juya ta gefen Junaid ta fita. Mami na kallon Hidaya ta ce, "Za ki ci kek?" Hidaya ta gyaɗa mata kai. Mami ta ce, "To ba ta Karime, ke ma ki ɗauna ki." Karima ta miƙa Hidaya ɗaya, ita ma ta ɗau ɗaya ta fara ci. Hidaya na kallon inda take jin muryar Mami ta ce, "Mami, Mami ya san mishi?" Mami ta kalli Junaid da ke tsaye bakin ƙofa har sannan ta yi murmushi ta ce, "Cinye kayan ki ya tafi." Juyawa Junaid ya fita a ɗakin. Hidaya ta fara cin kek ɗinta daidai bakin ƙofar shigowa yau ya yi karo da Salima. Tana riƙe da gyalanta da jaka a hannunta suna da ido ya ba ta hanya. Cikin wani siririyar murya ta ce, "No, ka wuce mana, ai kai ka buɗe ƙofar." Ya kara kallonta sannan ya bi gefenta ya ce, "Thank you." "Haba thank you kuma, ai kai ka buɗe ƙofa." Shi dai bai tsaya ba kuma bai ce komai bai wucewarsa. Ta bi shi da kallo ko ƙifta babu. Karima ce a kicin bayan magariba tana dafawa Hidaya indomi, tana zuba indomin cikin ruwan da ke tafasa kan gas. Aka buɗe kicin ɗin. Momi ta shigo. Ganinta ta ce, "Aiki kike yi, Karime?" Karima ta ce, "Eh, Hajiya, indomi nake dafa mata." Momi ta ce, "To ke kin ma ci abincin kuwa?" Ta ce, "Eh, dama na rana bai ƙare ba." Momi ta ce, "Na rana kuma? Kin ga idan kin kai musu indomin ki zo ga kuskus nan a kula ki ɗiba ki ci iya cinki, abincin rana ai ya huce yanzu." Karima ta ce, "To Hajiya, na gode sosai." Momi ta ce, "Amma fa kar ki wani ce ma uwar ɗakin ki na ce ki zo ki amshi abinci, ke dai kawai ki shigo kicin ɗin ki ɗiba ki je can ɗakin ku ku ci. Karima ta rusuna ta ce, "To Hajiya." Momi ta ajiye kofin hannuwanta ita ma ta fice a kicin ɗin. Washe gari ƙarfe 10 saura na safe Momi ta gama shiryawa za ta fita ofis, tana duban Karima a falonta ta ce, "To ni zan wuce aiki yanzu, sai ki saka ido sosai ki kula da duk abin da na ce miki. Ƙarfe 12 na yi ki ɗaura muku girki abin da za ku ci daidai cikin ku. Ita kuwa Hidaya zuwa nan da 11 abin da kika ga na haɗa mata jiya sai ki haɗa mata ki zuba madara amma ban da siga." Karima ta ce, "To insha Allah Hajiya." Mami ta ɗau jakarta ta nufi ƙofa ta ce, "Sai na da." Karima ta ce, "A da lafiya." Har Mami ta fita ta jiyo ta ce, "Kar ki bari ta bar falon nan, komai za ki yi ki yi mata a nan falon, ba na son ku fito." Karima ta ce, "To insha Allah Hajiya." Mami ta kulle ƙofar ta ta wuce a main falo suka haɗu da Momi tana wa mai aikin ta magana cikin tsawa. Matar da ba za ta wuce Karima ba sai rawa jikinta yake tana ba ta haƙuri. Momi na ganin Mami ta dakata da masifar da take idan ta suka ido suka haɗa. Mami ta ce, "Mun tashi lafiya?" Mami ta yi murmushi ta ce, "Lafiya lau wallahi, ya kwanan baby?" Mami ta ce, "Alhamdulillah, ya nasu Rabi'a?" Mami ta ce, "Lafiya lau, sun ma wuce makaranta ai." Mami ta ce mata, "To masha Allah, na fita." Mami ta ce, "To Allah ya kiyaye hanya." Ta amsa da amin sannan ta fita falon. Mami ta bi ta da kalluwar ta rufe ƙofa ta wani taɓa baki ta kalli Sajida mai aikin ta cike da masifa ta ce, "Kin tashi a gabana ko sai na ƙaura miki mari, ‘yan aiki ko ‘yan wahala. Wallahi ba na son sake tuna miki sharar ɗakin yarana, idan ba haka ba ni yanda ake canza sutura haka nake canja ku, don ma ki ji da kyau na gaya miki." Mai aikin ta miƙe da sauri ta tafi ɗakin su Rabi'a.
Shirin da ke zaune a dining ya ajiye kofin hannunsa ya miƙe ya dawo falon. Momi ta ce, "Amma dai yau ba za ka fita aiki ba ko?" Ya ce, "Sai da yamma." Momi ta ce, "Na ji ma babban naku ya yi tafiya ko?" Shirin ya ce, "Eh, yana Abuja." Momi ta taɓa baki. Shirin ya kasa da kai ya ce, "Momi, ki dinga haƙuri da mutane don Allah. Barin ma waɗannan bayan Allah ba su cancanci a dinga ci musu mutunci kamar haka ba. Don Allah Momi. Kin ga fa yanayi mai iya canjawa ne. Su Rabi'a yara ne da ba za su iya gyara ɗakinsu ba. Su Rabi'a fa ba yara ba ne da ba za su iya gyara ɗakinsu in sun tashi ba. Ba fa aikin da suke yi a gida kawai gyaran ɗaki ma sai an musu, ya kamata su ma su koya." Dakatar da shi ta cikin tsawa ta ce, "Rufe min baki malam, ni za ka taso ka yi ma faɗa?" Ya ce, "Ni ba faɗa zan miki ba, kawai dai abin da na ga ya dace ne na faɗa miki." Ta kuma yi masa wani tsawon ta ce, "Baka isa ka gaya min abin da ya dace ba, don haka bace min a gani. Duk wulakanci da cin fuskar da ubanka ke min a gidan nan, ka taɓa tunkararsa ka gaya masa gaskiya? Sai ni marainiyar wayanka ko? To baka isa ba." Shirin ya shafa kansa bai dai ce komai ba, ya yi wucewarsa ɗakin shi. Ta bi shi da wata rara ta ce, "Wawa kawai." Ƙarfe 11:30 Karima ta fito haɗa mai Hidaya cornflakes. Momi ce zaune a falo da Hajiya Sadiya. Karima ta duka har ƙasa ta gaishe ta da fara'a. Momi ta ce, "Lafiya lau Karima, ya aiki?" Karime ta ce, "Mun gode Allah." Momi ta ce, "To madalla." Karima ta gaida Hajiya Sadiya, ita ma ta amsa, sannan ta miƙe ta wuce kicin. Hajiya Sadiya na kallon Momi, murya can ƙasa ta ce, "Ita ce mai aikin?" Momi ta gyaɗa mata kai. Hajiya Sadiya ta jinjina kai alamar gamsuwa. Can sai ga Karima ta fito riƙe da cornflakes da ta haɗa. Momi ta ce, "Ga kwai can da na soya a kicin, ki ɗauka. Na ci ya ishe ni, gashi ba almajirai a nan." Karima ta ce, "To Hajiya, na gode." Za ta koma kicin ɗin Momi ta ce, "To ajiye kofin cornflakes ɗin kar ya zube." Ta ajiye ta wuce kicin ɗin da sauri da sauri. Momi ta kalli Hajiya da ke mata magana cikin raɗa. Momi ta gyaɗa mata kai. Karime ta fito ɗauke da tulin kwai a plate. Momi ta ce, "Ki fito da ita mana ta sha cornflakes ɗin a nan, gashi nan ma duk ya jiki." Karima ta dan fara kame kame ta ce, "Hajiya, dama matan ta ce kar na bar ta ta dinga fitowa, komai za mu yi a can ciki." Momi da ke sauraron ta sosai ta ce, "Ayyo, tunda ita ta kawo ki bani ba shakka kai mata ciki shikenan. Dama so na yin ɗan saki gyaran ɓangare na, shi yasa na ce ki fito da ita nan saboda a sa mata ido, amma ɗauka ki wuce, zan yi da kaina. Na aiki tawa mai aikin kasuwa ne dama, shi yasa." Karima ta darisna ta ce, "A'a, ba za a yi haka ba Hajiya, ki haƙuri, dan dai gyaran ɓangaren ki ai zan miki. Bari in kawo ta nan ɗin." Momi ta ce, "A'a, kar uwar ɗakin ki ta ga kin karya doka, kin yi laifi." Karima ta ce, "A'a, da wuri ne ai zan yi gama." Da haka ta wuce ciki. Sai ga ta ta fito da Hidaya da ke sanye da wando iya gwiwa da ƙaramar riga, an ɗaure mata kalabar da aka yi mata waje ɗaya. Ta yi kyau sosai kamar ba irin 'yar jinin Najeriya ba. Daidai fitowar Shirin waya kare a kunnen shi, da ganin sa kasan fita zai yi. Karima ta ajiye ta nan gefen Momi, ta ɗauko cornflakes ɗinta ta sa mata a hannu ta ce, "To gashi ki sha masaran naki 'yar kyakkyawa." Shirin da sai kallon su yake yana tafiya hankali. Hidaya ta lalaba cokalin ta ɗiba ta kai bakinta, girgiza kai ta yi ta fito da na bakinta saman tafin hannunta da sauri tana ya matsa ƙaramin bakinta ta ce, "Gaskiya bai yi ba." Momi ta saci kallon Hajiya Sadiya ta dalilin hakan kuma ta hango Shirim da ya tsaya don bata san ya fito ba duk da ƙamshin turaren da ya gauraye falon. Karima na kallon Hidaya ta ce, "Kika ce?" Hidaya ta tofar a baki da sauran na bakinta ta ce, "Zai sa in yi amai, gaskiya ya yi laushi." Momi ta murmushi ta ce, "Kai yaro ma dai," wai tana nufin ya jiki, "ki haɗo mata wani kawai." Karima ta ce, "Auto," sannan ta ɗau kofin ta wuce kicin da sauri. Ba wani ɗan lokaci ba ta dawo da wani cornflakes ɗin a kofi ta mika mai Hidaya, sannan ta kama hannunta ta juye na bakinta da ke kan nata hannun. Hidaya ta fara shan cornflakes ɗin. Karima ta tafi kicin ta zubar da na hannunta ta dawo tana kallon Momi da ladabi ta ce, "Ina za a gyara miki?"
Momi ta ce ki tafi sama za ki ga ƙofofi duk ki shiga kowanne ki share ki goge. Karima ta risina ta ce to Hajiya, daga haka ta wuce sama. Shirin ya ƙarasa dining ya zauna. Momi ta ɗan kalli inda yake, sai kuma ta juya tana kallon sa da kyau ta ce ba fita za ka yi ba? Ba tare da ya kalle ta ba ya ce eh, ina jiran Umar ne. Momi ta ce to ba sai ka je can gidan nasu ka same shi ba? Shirin ya ce ya ce in jira shi a nan. Momi ta ce to ma yaushe kuka fara fita da Umar? Shi dai Shirin bai ce komai ba. Momi ta kalla Hajiya Sadiya ta yi tagumi. Hajiya Sadiya ta ce ni da ka ɗan taimaka Shirin ka amso min MTN a nan waje, na ga da wani mai shago a layin. Ya kalle ta sannan ya ce to bari mu miki transfer kawai. Hajiya Sadiya ta ce a'a, kar ka wani ba kanka wahala, ga kuɗi kawai ka amso min. Ya ce gashi ina yi ma yanzu nan. Hajiya Sadiya ba ta sake ce mai komai ba. Momi da ta sai girgiza kafa take. Ta Sidaya ta shanye cornflakes ɗin kofin ta ce ina son sha ruwa. Momi ta ɗan kalle ta ta ce sai ki jira ta zo ta baki ai. Shirin da yana ta danna wayar har Karima ta fito bayan kusan minti 30 ta ce Hajiya duk na gyara na goge. Ba tare da mami ta kalle ta ba ta ce sannu. Karima ta ɗaga Hidaya ta ce mu je ki kwanta, lokacin baccin ki yayi. Hidaya ta ce zan sha ruwa. Karima ta ja ta har zuwa gun da fridge ɗin dining area yake. Hidaya da ta ji ta taka abu mai tudu tsayawa ta yi ta kara kai kafarta kan abu. Shirin ya ɗauke idonsa da kan screen ɗin wayarsa yana kallonta. Ta ƙara taka shi ta kuma tana so ta ji menene. Ta ƙara cire ƙafarta ta ƙara mayarwa wajen. Karima dai na ƙoƙarin ɗauko mata ruwa a firji, bata ma san me ake ba. Hidaya ta duka ta sa hannu tana lalubawa ta ji me take takawa. Ɗago ta ya riƙe daga hannunta biyu ya buge su da ƙarfi, sannan ya ja kunnenta ɗaya fuska ɗaure ce dutse aka ce miki ke taka? Ƙara buge hannunta ya yi ya ja kunnenta ta fashe da kuka sosai. Karima dai ta ja gefe bata ce komai ba. Cikin kuka Hidaya ta ce sai na gaya ka da mami, ni ba ina ce baby na taka ba. Ya buge bakinta ya tura ta can kusa da Karime. Duk wannan abin momi na kallon su amma bata ce komai ba. Karima ta kama hannun Hidaya bayan ta ɗau ruwan ta ce kai haƙuri yallaɓai, bata sani ba ne. Ya haɗe rai ya ce ku fita gabana ke da ita. Karima ta bar wajen da sauri tana riƙe da hannun Hidaya da ke rusa kuka. Sai da ta zo ta wuce inda momi take, momi ta ce sai haƙuri, ita tsiwa shi kuma saurin hannu. Haka nan dai Karima ta wuce part ɗin mami riƙe da Hidaya da ke tashe shekar kuka. Sai da suka yi gaci mami ta ce ai kaga irinta, ba dai ana ganin ni bala ya iya bace, to gashi tun ba je ko ina ba bakin yarinya ya fara budewa tana mutane fitsara. Ai kaɗan kai mata na so ka mugun tsane ta ma rashin ido ma ya ci uban shi. Wallahi idan yarinyar nan ta samu waje duk taka ko za ta yi a gidan nan, kuma ubanku ba zai ce komai ba tunda idonsa ya rufe. Kai kuma ka zo ka zauna mutane a falo ka hana su sakata, da can kana zaman falon nan ne ko neman magana. Shi dai bai ce komai ba, can ya miƙe ya nufi ƙofa ya ce sai an dawo. Daga aka ya fita. Hajiya Sadiya ta ce ai kuma ya lalata mana shirin yau, sai mu tari gaba kuma. Mami da ranta ya ƙara ɓaci ta ce ni fa da ba dan idan da kika dinga mun ba a gabansa ma zan iya duk abin da zan yi, to tsoronsa nake ji ko ubansa zai min wani abu ne, wallahi ke ce kika hana ni. Sadiya ta ce a'a ke dai ai komai yana son sirri a rayuwa, ni dai sai na ga kamar da wata manufa ya zauna a falon har ya ƙi fita siyo min kati. Ni kin ga ko godiyar katin ma ba mishi ba, ke dai kawai ki sama a ranki salama, ba dai duk ana tare a gidan ba, kuma da alama jawo hankalin 'yar ƙauyen nan ba abu ba ne mai wuya, da ganin ta za ta so abin duniya ne sosai, babu abin hanzari a wannan lamari, mu bi komai a sannu. Momi ta ce to ko da wata manufar ya zauna akwai yadda zai yi da ni ne, balle ma babu wata manufa, kawai dai ya zauna da ni. Ke baki ga irin jibar da ya mata ba yanzu, babu ko shakka da ƙyar idan hannuwanta ba su tashi ba. Ai ko kaɗan bai ba da goyon bayan kawo ta da ubansa ya ba, kawai dai kin san shi da zurfin ciki ne.
Amma har yanzu ina lura da wani shiri suke yi, ba wani shiri suke yi da uban ba, duk akan wannan case ɗin yarinyar nan. Hajiya Sadiya ta ce, to ke dai ki ga kyautata ma wannan yarinyar, ki dinga kyautata wa wannan yarinyar 'yar ƙauyen. Step by step za mu yi mu ba abin, duk babu wanda zai zarge mu, ko da kuwa alƙali ne shi ba lauya ba. Lokaci ɗaya farar ɗin da kika so a yi da farko shi zai sa a zarge mu, amma kin ga wannan babu wanda zai kawo mu a rai. Mummy ta ce, haka ne kam. Hajiya Sadiya ta miƙe ta ce, yanzu dai zan wuce. Gobe insha Allah zan zo da ƙarfe 11. Mummy ta ce, to Allah ya kai mu. Ina nan ina jiran ki. Har bakin gate Mummy ta raka ta sannan ta dawo tana jin ranta very fat. Ƙarfe 3 da 'yan mintuna Mami ta dawo gidan. Ta shiga fat ɗinta. Karima na zaune saman kujera tana kallon tashar Hausa, ga dambun nama cikin leda a hannunta tana ci cike da jin daɗi. Hidaya kuma na raƙuɓe ƙasa a zaune ta kwantar da kanta saman kujera. Karime ta miƙe da sauri ganin Mami tana mata sannu da zuwa. Ta amshi ledar hannunta da handbag ɗinta. Diridar Mami na kan Hidaya da ta miƙe da sauri jin shigowar Mami. Mami ta ce, Karime, ya zaki bar ta ita kaɗai zaune a ƙasa? Cikin rawa Karime ta ce, a'a, sauka ta Hajiya, ai tare muke. Na ga kamar ta fi son ƙasan ne. Mami ta ce, me wannan hannunki? Karima ta haɗiye abu da ƙyar tana ƙara tuna wani ɗin Momi. Ta ce, a'a, ba wani abu ne. Dama na je wanke plate ne sai na haɗu da Sajida. Hajiyar da take ma aiki ta ba ta dambun nama, shine ta ɗiban min a leda. Har na ce ta bari amma ta tilasta ni na amsa, shine na shigo na san ma Hidaya sai nake cin sauran yanzu. Mami ta ce, babu wani alaka tsakaninki da kowa a gidan nan banda gaisuwa. Kin ji me na ce? Karima ta ce, insha Allah Hajiya, dama ni ba ruwana da kowa, tun safe muke zauna a nan. Mami ba ta tsaya ta ƙara sauraron ta ba, ta kama hannun Hidaya suka wuce ciki. Karima gabanta sai faɗuwa take. Ta isa a hankali jikin ƙofar ɗakin ta makale don jin me Mami za ta ce. Har dai ta gama labanta ba ta ji komai ba, ta koma ta zauna. Nan kuwa tsoro ne ya ƙara shiganta da ta tuna Mami fa na iya kiran Sajida kila ta tambaye ta, nan ko maganar kirki ma ba a da su da Sajida take ba tun jiya da ta zo. Mami ta gama soya kayanta ta zauna gefen gado tana kallon Hidaya da ta shiru ta ce, me ya same ki dota? Hankali Hidaya ta ce, Mami, wannan mutumin ya doke ni a hannuna kuma ya ja min kunne. Hawaye ta fara yi tana shishshika da mamaki ta Mami ta ce, ai na yi ganki. Cikin kuka sosai ta ce, lokacin zan sha ruwa shine ya ja min kunne na, yanzu kuma hannuna ciwo yake min. Mami ta daga hannunta tana kallo sannan ta fita ɗakin zuwa falo. Da sauri Karime ta miƙe ta ce, Hajiya, ɗebo abinci ne? Mami ta ce, me ya fitar da Hidaya daga ɓangaren nan? Karima da cikinta ya hautsina ta ce, Hajiya, ba ta fita ba, da yake in ta ji alamar zan fita yin wani abu sai ta ce sai ta bi ni, ba za ta tsaya ita ɗaya ba, ni kuma tausayi take bani sai in kasa fita in barta. Wallahi tare nake yin komai da ita, ki kira ta ki tambaye ta wallahi Hajiya. Mami ta ce, akan wane dalili kuma aka doki hannunta kina wajen? Karima da ke zufa daga ciki ta ce, cewa ta yi za ta sha ruwa muka tafi can inda firji yake a falo. A cikin rashin sani ta taka wani bawan Allah da ke zaune a wajen. Ina tunanin shi ma ɗan gidan ne. Shi ne kuma rashin haƙuri ya buge mata hannu, ya zata da gangan ta hakan ƙila. Mami ta ce, ki saurare ni da kyau ki ji. Ko da wasa bana son Hidaya ta sake fita falon nan ba bana nan. Ba komai yasa nake na ɗauke ki aiki ba sai dan ki kula da ita. Ni babu abin da ya gagare ni na aikin gida. Shi ma ɗaukan ki da nai dan bana zaman gida ne. Banda haka ni ba zan ɗauke ki ba. A guri Karime ta dinga ba Mami tana duka a ƙasa. Mami ta ce, gargaɗi na ƙarshe nake ƙara miki. Ko nan da ƙofa kar ki sake fitar min da yarinya, idan kuma kin ga ba za ki iya aikin ba ki sanar min tun wuri in san abin yi. Mami bata kuma sauraron ta ba ta wuce ɗaki. Karime ta sauke ajiyar zuciya ta zauna a nan ƙasa a hankali har gabanta yanzu bai daina faɗuwa ba.
A wannan maran wa zai ɗauke ka aiki ya biya ka 20,000, aikin ma reno kawai, sai dai a can cikin garin Abuja kila. Tunanin hakan ne yasa ta yi tagumi tana tunanin yadda za ta ƙara riƙe aikin ta hannu biyu. Mami na kicin da Sadiya Sajida wajejen ƙarfe 5 da wani abu, kasancewar ranar ta amshi girki tun zuwan mami gidan. Masifar ta da ihu take ta yi ma mai aiki har falo, kamar jiran mistake take ta fara faɗa ba ji ba gani. Bude ƙofar kicin ɗin da aka yi sa ta juya tana kallon kallo fuska ɗaure. Sudais ne tsaye sanye cikin ƙananan kaya, hannunsa riƙe da leda sai makullin mota. Ta saki fuska ta ce, "A kai kuma daga ina haka?" Yana murmushi ya ce, "Daga gida. Ina yini mummy?" Ta ce, "Lafiya lau, ya sajiyar ka?" Ya ce, "Suna gaishe ku." Ta riƙe haɓa ta ce, "Yaushe rabanka da ka zo gidan nan su da anya?" Ya shafa gashin kansa still yana murmushi ya ce, "Momi, ai saboda aiki ne. Ina su Rabi'a?" Ta ce, "Ba su da daga Islamiyya ba. Na san yanzu suna nan hanya." Ya ce, "Okay." Daga aka yi juya ya bar bakin ƙofar kicin ɗin. Har zai zauna a falo sai kuma ya nufi fat ɗin da kaka ta ce masa nan ne wajen mami. Momi ta ajiye wuƙa da albasa hannunta ta bi shi da kallo cike da mamaki har ya isa bakin ƙofar mami ya kwankwasa. A hankali ba da lokaci ba Karima ta buɗe ƙofar. Da farko a ta ca take shirin ne saboda kamar da suke. Ta gaishe shi da ladabi ta ba shi hanya ya shiga falon da ke ta kamshi ta kulle ƙofar. Mami da ke ta lekowa har ta ga shigansa ta kai hannu haɓanta idan ta ya kankance, sai kuma ta ajiye wuƙa da albasar hannunta ta fice a kicin ɗin zuwa ɓangarenta. Sudais na kallon Karimi da ta koma gefen da take zaune ta zauna. Ya ce, "Babu kowa ne?" Ta ce, "A suna ciki." Daga haka ta miƙe ta nufi ƙofar ɗakin ta kwankwasa. A hankali a ɗan tsorace take kwankwasa. Mami ta buɗe ƙofar ta ce aka yi? Ta sunkuyar da kanta ta ce, "Dama baƙo kika yi." Mami ta kalli falon suka yi ido huɗu da Sudais. Karasuwa cikin falon ta yi gaishe ta da ladabi. Ta amsa da fara'a tana masa sanar da zuwa. Ta ce, "Ya suka ka da mutan gida?" Ya ce, "Suna gaishe ku." Ta ce, "Masha Allah, Allah muna amsawa." Mami ta sa Karime ta kawo mishi ruwa da drinks a firji ta zauna kan kujera tana kallon fim ɗin da ake a TV. Bayan yan sakani ta ce, "Kai ne kai karatu a Malaysia ko?" Ya ce, "Eh, digiri." Ta ce, "Masha Allah, barista ya ce min chemical engineering kai, da gaske ne?" Ya ce, "Eh, haka ne." Ta ce, "Ya yi kyau. Course ɗin yana da babban course ne ai." Yana shafa kansa hankali ya ce, "Da bacci take mami?" Ta ce, "A'a, tana ciki." Ya ce, "Dama kaka ta ba da sako a kawo mata." Mami ta miƙe ta ce, "Allah sarki, tana ciki, bari in ɗauko ta." Daga haka ta wuce ɗakin sai ga ta fito da Hidaya har gabansa ta kai ta, sannan ta ɗau wayarta da ke ringing kan kujera ta ce, "Ba ni 'yan mintuna." Ya ce, "To shi kenan." Daga haka ta wuce ɗaki. Hidaya ta wura idanuwanta jin muryarsa tana tattaɓa hannunsa cikin siririyar muryarta ta ce, "Ka zo gidan yau ko?" Ya dafa goshinta ya ce, "Ni ma ai gidanmu ne." Ta gyalgyale da dariya ta ce, "A'a, gidanku ai gidan wannan matar ne mai faɗa." Sudais ya ji hancinta ya ce, "Sunanta kaka, idan ta ji ki za ta sane ki, ba ruwana." Ta waro ido ta ce, "To, na ji sunanta kaka." Ya ɗau apple ɗaya cikin apples ɗin da ya kawo ya sa a hannunta. Tana jujjuya apple ɗin ta ce, "Apple ne ai." Ya ce, "Eh." Ta langabar da kai ta ce, "Me yasa ba ka min chocolate ba? Ni na san shi." Ya ce, "Wannan ya fi chocolate daɗi." Yana faɗin haka ya zaunar da ita gefensa ya ciro cincin kulle a leda ya ba ta ɗaya hannun nata ya ce, "Kaka ta ce a kawo miki." Tana juya ledan ta ce, "Me shi?" Ya ce, "Cincin ne, sai ki ci ki ci." Mami ta fito daga ɗaki ta dawo falon ta zauna. Mami na kallon sa ta ce, "Ka fara aiki ne?" Ya ce, "Eh, na ci gaba." A'a. Ya ce, "Na ci gaba da masters ne." Mami ta ce, "Masha Allah, ina kake?" Ya ce, "A UK. Na dawo yin wani abu ne yanzu." Mami ta ce, "Ko da yaushe za ka koma kenan?" Ya ce, "Eh, insha Allah nan da sati 2." Mami ta gyada kai can ta ce, "Shi kuma Shirin fa?" Yar dariya ya ce, "Shi yana aiki a clinic ɗin babban yake." Mami ta ce, "To shi kenan, daga Allah ya ba da sa'a." Ya ce, "Amin." Hidaya ta kama hannunsa ciki da damuwa ta ce, "Za tafiya za kai?" Ya ce, "Eh." Ta bata fuska hankali ta ce, "Za ka tafi ka bar ni kenan?"
Ya ce, "A'a, ai ba daɗewa zan yi ba, Hidaya." Mami ta yi murmushi ta ce, "Sai ya tafi da ke kawai ko?" Ta zaro ido ta ce, "Eh mami, please, ina son shi sosai. Ina son tafiya da yaya, ki ce tafi da ni." Mami ta ce, "To za ki bi shi." Da ƙarshe mami ta bar musu falon ta koma ɗaki tana amsa wasu kiraye-kirayen a waya. Hidaya ce ta gaya mun, ta ce, "Baka gaya mun sunanka bai." Shafa kansa ya ce min, "Ki ce min yayanki kawai." Ta kai hannunta kirjinsa ta ce, "Yayana." Ya ce, "Na'am kyakkyawa." Apple ɗinta ta fara ci cike da jin daɗi. Jin an fara kiraye-kirayen magariba ya ce, "Zan je masallaci in dawo." Ta ce, "To please ka dafa." Ya ce, "Zan dawo." Sudais na fita Sajida mai aikin momi ta yi knocking. Mami ta fito falo lokacin. Karime ta buɗe ƙofar ganin Sajida sai da gaban ta ya fada. Sajida ta ce, "Na Hajiya." Karime ta matsa bakin ƙofar ta ce, "Ga ta ciki." Sajida ta shiga tare da mami da ladabi ta ajiye wa masu hannunta ta ce, "Gashi." Hajiya ta ce, "A kawo miki." Mami ta ce, "Okay, to an gode." Sajida ta miƙe ta fita. Murmushi kawai mami ta yi tana ci gaba da danna wayarta don kowa girkinsa yake a gidan, ba haɗawa aka yi ba. Ta yan nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.